أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي. أنت مؤتمدي وشد فقري فلا عاوي إلى أحد، إني أكو سكة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu ikon muwasalan wannan karatu mai albarka a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da miladiya 9 ga watan 3 2025. Karatunmu da ya gudana jiya, ayoyi suna ta mana bayani game da sha'anin Banu Isra'ila da yadda suka nemi siƙaya a gurin annabin Allah Annabi Musa alaihi salam, da kuma yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya jefa musu zilla da istikana. Yau karatunmu zai tashi mana akan aya na 60.
الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسرين.
Kasi'in.
خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الكاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة كاسعين وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها. Musa ya dawo da wannan littafi na Attaura, ya same su suna bautan ɗan maraƙi, aka ibe su aka tafi gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Waktara Musa ko qaumahu 70 rajulan limiqatina. Bayan an dawo daga wannan miƙati, to sai Allah yayi alƙawari da Banu Isra'ila, shine wa iza kazna misaqakum, yayin da muka ɗauki alƙawari tare da ku. Ai uzkuru ya bani Isra'ila hina akazna minkumul ahdal muakkada. Ku tuna mana ya ku bani Isra'ila, ƴaƴan annabin Allah annabi Yaquba, lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, alƙawarin nan almu'akkada wanda aka ƙarfafa shi, alal amali bima fi, da irin ta'addanci na Banu Isra'ila. Sai Allah ya ce to wato abinda za a kulla wannan alƙawarin da shi, ba za a yi alƙawari a tafi haka kawai ba, sai mun samu wani abun da za mu yi da shi, wato sai an samu wani agreement, yarjejeniya tsakanin ni da ku. Shine warafa ana fawqakum dura. Allah ce sai muka ɗauki wannan dutsen Dura Sina ɗin nan muka ɗaura shi a saman ku. Ma'ana dutsen da Allah tabaraka wa ta'ala yake gano ya zama kamar lema ya musu inuwa. Suka kalla wa zannu annahu waqi'un bihim, kuma suka tabbatar cewa wannan dutsen Allah da ya saukewa a kansu. Shine Allah ya ce wa rafa'ana fawqakum tura aina taknahu hatta asbaha kazullati. Mun daga wannan dutsen ya zama yana saman ku. Aina taknahu hatta asbaha kazullati fawqakum, muka daga shi sai da ya zama kamar lema a kayin ku. Sa'an nan wa qulna lakum kuzu ma atainakum biquwwatin, ku riƙe wannan abin da muka baku biquwwatin da ƙarfi. Ma'ana alquwwatu anan Allah ba na nufin wato ƙarfi na jiki ba, kamar yadda Allah ke faɗa mana cikin suratu Maryama, ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa, ya kai annabi Yahaya karki littafi da ƙarfi, ai ma'ana bi jiddin wa hazmin wa azmin, ma'ana ka riƙe shi da tsananin wato himma mai ƙarfi, shine alquwwatu anan. To shine anan ma Allah ke ce musu kuzu ma atainakum bi quwwatin, ai i'malu bima fi tawrati bi jiddin wa azima, ku yi aiki da abin da ke cikin at-taura Bijiddin, da ƙoƙari, wa azimatin, da kuma himma. Sa'annan wazkuru ma fihi, kuma ku kiyaye abin da ke cikin Attaura, ai ihfazuhu, ku kiyaye shi, wala tansauhu, kar ku manta da shi, wala takfalu anhu, kar kuma ku gafala game da abin da ke cikin Attaura. Shine ma'anan wato wazkuru ma fihi kenan, kuke tuna abin da ke cikin sa. Allah ya yi haka ne la'allakum tattaquna, domin ku kasance kun samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe dukkanin manufan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa bawa na cikin Alkur'ani bata wuce taskiyatun nafsi ba. Ma'anan taskiyatun nafsi, a tsarkake ran ɗan adam. Duk abin da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo maka na manzannin nan, to ya turo su ne su zo su zama jakadunsa gurin isar da saƙonsa. To in an isar maka da wannan saƙon, natijan saƙon Allah shine ya baka taskiyatun nafsi. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To a nan in mun lura akwai wata ladifa. Kafin Allah ya ce wa annabi ya karantar da mutane Alqur'ani da hadisi, sai da Allah ya ce wa yuzakkihim tukunna, sai da tazkiya ta zo tukunna, sai aka ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Ashe wato akan samu taskiya ne daga farko kafin ka koya wa mutum ma addini. Ma'ana idan ka koya wa mutum addini, ka sanar da shi Alkur'ani, ka sanar da shi hikima da sunna, amma kuma bai samu taskiya ba, ma'ana ba a tsarkake ya samu abin da ake ce masa at-takhliya. In aka zo aka samu ɗan adam, ana so wato a yi imara ta baɗiniya ta ɗan adam, to sai an fara raba shi da munanan ɗabi'unsa kafin a zo a gina masa kyawawan ɗabi'a. Wannan shine makamun takliya. Matakin guda uku ne: akwai makamun takliya, akwai makamun tahliya, akwai makamun tajliya. In an ce makamun takliya, shine in an samu mutum, kafin a gina masa ayyuka na ƙwarai a fara raba shi da munanan aiki. Shine sirrin da Allah ya ce wa yuzakkihim daga farko. Ya Rasulullahi, ka fara ba su tazkiya, ma'ana ka fara tsarkake su, ka raba su daga al'adatul jahiliyyal qabiha allati ankara addinin Islami. Ma'ana ka raba su da munanan ɗabi'un nan nasu, ka raba su da munanan halayyan nan nasu, tukunna a zo a rattaba musu kyawawan halayya da ɗabi'a na musulunci. To sai an samu natija na taskiya tukunna, sai a zo maqamut tahliya. Ma'anan maqamut tahliya shine maqamin ado, ma'ana bawa yayi ado da salatin manzon Allah. In an ce maqamut tajliya kuma, shine maqamin da bawa zai kama sullamul mi'raj. In an ce sullamul mi'raji, ma'ana kwarangan da bawa zai taka ya tafi zuwa ga halaran Allah, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To wannan shine mataki guda uku: maqamu at-takliya, ma'ana wato hulul qalb mimma siwa Allah Tabaraka wa ta'ala, a wofantar da zuciya da game da abin da ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. In ya samu wannan, to sai a gina masa aiki. To wannan shine Allah ya ce mun yi haka ne la'allakum tattaquna, domin ku samu tsoron Allah. To dukkanin natijan bautan Allah, wannan natijan ana so ta sa maka tsoron Allah ne. Ana so yin sallah ta sa maka tsoron Allah, karatun Alkur'ani ya sa maka tsoron Allah, sauraron wa'azi ya sa maka tsoron Allah. Dukkanin abin da ka yi, wannan abin ya sa maka tsoro na Allah Tabaraka wa ta'ala, shine natijan wannan abin. Ma'ana kar ya zamana kulli yaumin kana karanta Alkur'ani, amma yanda zuciyanka take jiya gurin karanta Alkur'ani, haka yau zuciyanka take, ma'ana bata samu wani allin war riqqatu wash shafaqatu war ra'afatu ba. Ana so kullum take samun canzuwa in tana karantawa. Shine ma'anan natijan karatun Alkur'ani din, shine ma'anan natijan dukkan abin da Allah ya turo su da shi, su zo su tsarkake mutane, su zo su kasance sun raba mutane da munanan ɗabi'a, an sada mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ce la'allakum tattaquna. At-taqwa, wanda taqwa ɗin nan ita ce martaba ta uku daga cikin martaba na al-islam ko? In an samu at-taubatu, sai a samu al-istiqamatu, sai a samu at-taqwa. Sai bawa ya samu haƙiƙanin taqwa. Daga haƙiƙanin taqwa to bawa yake samu haƙiƙanin imani, sai ya shigo zuwa ga martabatul imani. Ita ma in ya haƙƙaƙa dukkanin maratib ɗin nan nata, tun daga kan as-sidqu, at-tumaninatu, al-ikhlasu, to daga nan bawa ya haƙƙaƙa maqamul imani, sai bawa ya tafi zuwa ga maqamul ihsani. Ita ce al-martabatu salisa, ita ce lubbul lubbi na addini. In bawa ya haƙƙaƙa wa'innan martaba nata guda uku, Tun daga kan almuraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa, to bawa ya haƙa dukkanin maratibul islam baki ɗaya, da maratibul iman baki ɗaya, da kuma maratibul ihsani baki ɗaya. Wannan kenan. To sai Allah ce falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal kasirina. Allah na magana da banu Isra'ila, wallahi falaula fadlullahi alaikum, da badin falalan Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da badin rahaman Allah a gare ku ba, lakuntum minal kasirina, da kun zama daga cikin masu hasara. Lakuntum minal kasirina, da kun kasance daga cikin masu hasara, ai lakuntum minal halikina fid dunya wal akhirah, da kun zama daga cikin wanda suka halaka a duniya da lahira. To in aka ce falalan Allah a cikin wasu ayoyin Alƙur'ani, in an ce falalan Allah yana nufin Alƙur'ani. In an ce rahaman Allah, wannan mutlakan kuma yana nufin manzan Allah ne. In mun koma ayan nan na cikin suratul Ma'ida da yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ne yake faɗa wa manzan Allah, qul, ka faɗa musu ya Rasulullah. Wannan qul ɗin fi'lu amrin ne mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta ya Rasulullah. Allah yana magana da manzan Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, bi fadlillahi, sabida falalan da Allah ya musu na Alqur'ani, ai anzala ilaihim kitaban, wa bi rahmatihi, sabida rahaman Allah. Waye rahaman Allah? Annabi Muhammadu. To sabida haka fa bizalika falaula fadlullahi alaikum, da badin falalan Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da badin rahaman Allah a gare ku ba, lakuntum minal kasirina, da kun kasance daga cikin masu hasara. To wannan kenan. To sai Allah ya ci gaba da musu bayani na izna, yana cewa walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah na buga musu misali yana cewa walaqad alimtumul ladina atadaw, haqiqa kun san waɗanda suka yi ta'addanci, ma'ana suka ƙetare iyaka. Ai arabtum ma fa'alna biman asa amrana, kun san abin da muka aikata game da wanda suka saba umarninmu. Hina kalafu wastadu yawmas sabti, lokacin da suka saba umarnin da muka musu, suka yi wato farauta ranan Asabar. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabi wa wato Yahudawa, sai Allah ya ba su ranan Juma'a, sai suka ce ai su ba sa son ranan Juma'a, saboda su haka suna son ranan Asabar ne. Da Allah ya fara halitta, Allah ya fara halitta ranar Lahadi ne, Allah ya ƙara halitta ranar Juma'a, Allah bai halitta ranar Asabar ba, Allah ya huta ranar Asabar ne. Saboda haka mu mun riƙi ranar Asabar shine ranar mu. Haka Yahudawa suka faɗa kenan, suka ce ai Allah ma bai aiki wannan ranar ba saboda bai halitta wannan ranar ba. Su ma Nasara haka suka faɗa, suka ce su kuma da su riƙi ranar Lahadi shine ranar su, saboda a wannan ranar Allah ya fara halitta. Huwa al-yawmul ladhi khalaqa Allahu fihi al-jibala, ko a wannan ranar Allah ya halicci dutse. To al'umman annabi da muka zo mu kuma sai Allah ya ba mu ranar Juma'a, wanda ita ne ta zama tafi sauran wa'innan ranakun falala. To lokacin da suka kira ranar Asabar, sai suka wato sai kasance sun riƙe ta wani abu na al'ada wanda da suke yin baɗala da fasikanci da fajirci, suna saba wa Allah a ciki. A ranar dukkan wani abu da su yi, da su sha giya, da su yi zina, da su yi caca, da su yi komai. Kuma a wannan ranar da su je su yi farautan kifi. Sai kasance wannan ranar suna zuwa farautan kifi, suna samun kifaye da yawa. To da Allah ya tashi musu jarabawa, sai Allah wato yana kawo wannan kifin da yawa da yawa ranar Asabar. To da Allah ta musu jarabawa, sai Allah ya ce to daga yau ya hana su kama wannan kifin a ranar Asabar, sai ranar da ba ranar Asabar ba da su kama wannan kifin. Shine Allah ke faɗa mana was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr, ka tambaye su game da ƙauyen nan da take hadiratul bahri, ma'ana take bakin kogi. Iz ya'duna fi sabti istatihim hitanihim yawma sabtihim shur'an, yayin da kifaye suke zuwa musu ranan Asabar da yawa. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranan da ba ranan Asabar kuma kifayen ba sa zuwa. Allah ce mun yi haka ne kadhalika nabluwahum bima kanu yafsukun, mun yi haka ne don mu jarrabe su na aikin da suka kasance suna yi na fasikanci. To lokacin sai suka kasance sun zo wai da su yi hikima wa Allah, ba da su kama kifin ranar Asabar ba, amma kamar tun ranar Asabar ɗin da sassafe sai su zo sai su saka wato tarko na kifin. Idan sun saka tarko na kifin, in ya shiga ranar Asabar ya shiga ya shiga ya shiga, sai su bari sai ranar kamar Lahadi sai su zo sai su kama wannan kifin. Wai kaga sun yi wayo wa Allah kenan. Ko kuma su zo su jefa kugiya, idan sun jefa kugiya, kugiya ya kama wannan kifin ranar Asabar, Da su bar wannan kifin a jikin kugiyan har ya mutu, sai washe gari ran Lahadi sai su je sai su ɗauke shi. Ko kuma sai su je su tona wasu ramuka, albirak wattura a kwari, in wannan kifayen sun zo sun taru, sun taru, sun taru a ciki yanda kifin ba zai iya fita ba, sai washe gari sai su zo sai su ɗauka. Wai su hakan suna wayo wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka dai har lokacin da Allah ta'ala ya zo ya kisfe su, shine fa kunna lahum kunu qiradatan kasi'ina. Allah ya ce muka ce musu su zama birrai wanda suke wato kaskantattu. Shine Allah ya ce mana kul hal nunabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal kanazira wa abada daguta ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. To wannan su ne Allah ke faɗa banu Isra'ila, yana ba su kissan ashabus sab. Walqad alimtumul ladzina atadaw, haqiqa kun san mutanen nan da suke ta'addanci, ma'ana suka ƙetare iyaka, suka ƙetare dokan Allah, fisabti, game da kamun kifi ranar Asabar. Allah ya ce fa qulna lahum kunu qiradatan kasiina, muka ce ku zama birrai. Wato in an ce qiradatan jam'u qirdun, in an ce alqirdu shine biri da Larabci, qiradatan ma'ana birrai da yawa, ne ga masu tsoron Allah. In sun kalli wannan abin da Allah ya yi nan, to da su tsorata game da barin saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
La faridun wala bikir.
لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارد ولا بكر أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Allah ya ci gaba na bayani game da banu Isra'il. Munasaban wannan aya da ayoyin da suka gabata. Lamma zakara ta'ala ba'd qaba'ih al-yahudi wa jara'imahum. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana shashin mujirmanci na Yahudawa da munanan aikinsu, min naqsil, wato min naqdil mawasiq, na warware alƙawuran da suka ɗauka da Allah, ma'ana alƙawarin nan da suka ɗauka da Allah ba su cika ba, sun zo sun warware. Wa atida'ihim fi sabti, da kuma wannan ta'addanci da suka yi na kama kifi ranar Asabar bayan Allah ya hana su. Wa tamarrudihim ala Allah azza wa jalla fi tatbiqi shari'atihi almunazzala, da kuma tutsu da suka yi wa Allah gurin kin ɗabbaka shari'an da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. To nan aqabahu bi dhikri nau'in akar min masawi'ihim, Allah sai ya ambata mana wani nau'i na daban game da munanan ayyukansu. Ala wa huwa mukalafatihim lil anbiya'i wa takzibihim lahum, shine sabawansu ga annabawa da kuma ƙaryata annabawa. Wa adamu musara'atihim limtisalil awamir allati yuhiha Allah ta'ala ilaihim, da kuma rashin gaggawansu gurin masala abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su su aikata a harshen wa'innan manzanni. Summa kasratul lijaji wal inadi, sa'annan yawan kutsawansu da kuma yawan taurin kansu wa annabawansu. Wa jafa'ihim fi muqadabati nabiyihimul karim Musa, da kuma jafa'insu gurin yin magana da annabin Allah Annabi Musa alaihi salam. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa iz qala Musa liqaumihi, ku tuna yayin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran annabawa a Alqur'ani, da ka ji Allah yana kiran kowane annabi da sunansa. Wa iz qala Musa liqaumihi ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa. Da ka ji Allah na ambatan annabawa da sunayensu. Amma in Allah da ya kira annabi Muhammadu, sai ka ji yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru. Allah baya kiran mujarradin sunan manzan Allah. In kuma ka ji Allah ya kira mujarradin sunan manzan Allah, to a gaba sai ka ji Allah ya kawo maka kalmar nabiyyu ko rasulu. Wa ma Muhammadun illa rasulun kad kalat min qablihi rusul. Muhammadur Rasulullah.
To haka da kaji Allah na faɗa, ko kuma kaji Allah na kiran damirin manzan Allah, wa minka wa min nuhin ya rasulullah, wa minka. Allah dai jero zirin annabawa ne, sai Allah ya ce wa minka, daga gare ka. Da ya kawo sunan annabi da damiri, sauran kuma sai aka kama sunayen kowa, da wane da wane da wane da wane. Sai kaji Allah na magana da manzan Allah, inna a'dainaka ya rasulullah, alam nashraha laka sadraka ya rasulullah, wa wada'na anka wizraka ya rasulullah, wadduha wal layli iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'dika. Haka da kaji Allah na tayi wa annabi Muhammadu. Wannan wata kususiya ce ta manzan Allah. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala karan kansa inda yayi magana da manzan Allah, yana magana da manzan Allah ne cikin wato mulayana. Allah ne fa zai yi itabi wa manzan Allah. Amma kafin Allah ya kaddamar da wannan itabin wa manzan Allah, sai da Allah ya kaddamar da kalman afuwa, ya ce afallahu an kalima azinta lahum. Ma'ana Allah wato ranka ya daɗe ya Rasulallah. Afallahu anka, in ma laifi kai Allah ya maka afuwa ya Rasulallah. Allah fa shi ya halicci manzan Allah. Allah shi ne gaba da annabi Muhammadu. Amma kuma kaga yanda Allah yake magana da manzan Allah cikin sifa ta ladabi, kai da ka ɗauka kaman bawa ne yake magana da ubangidansa. Allah karan kansa fa shi ya halicci manzan Allah ɗin. To saboda haka in da ka yi magana a janabin manzan Allah, ka tattauna maganan da za ka faɗa. Saboda annabi ba irin kowa ba ne, annabi ba irin mutane ba ne. Kalman da za ka faɗe ta a haƙƙin wani ba komai ba ne, wallahi a haƙƙin manzan Allah wannan kalman sai ta sa ka yi ridda. Ɗaga murya a gaban manzan Allah zama fitina. Ɗaga murya, Allah yana togaciya wa sahabban manzan Allah, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Kada ku sanya kiran manzan Allah kamar yadda kuke kiran tsakaninku. Allah na faɗa wa sahabban manzan Allah, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum kuma wa antum la tash'uruna. Kar ku daga muryanku a gaban manzan Allah. Kar ku ke bayyana magana kamar yadda kuke bayyana magana shashi da shashi. Allah na ce musu wallahi an tahbata a'malukum, in ba haka ba aikin ku zai ruguje baki ɗaya, kuma wa antum la tash'uruna, ba ku san wannan aikin ya wato ya ruguje ba. To saboda haka in da ka yi magana a cikin sha'anin manzan Allah, ka san da wa za ka yi magana, ka ɗauki kalma mai tafshi ka faɗa a janabin manzan Allah. Ko yaban annabi za ka yi, ka duba wasu kalma ne suka yi munasaba suka dace, wanda in ka faɗe su a haƙƙin manzan Allah, Allah ba zai kama ka ba. Zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana koya mana yanda bawa zai yi magana da manzan Allah. Ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna. Allah na faɗa musu, ya ku muminai, Allah na magana da mutanen Madina, la taqulu ra'ina, kar ku ce wa manzan Allah ra'ina, wa qulu zurna, ku ce ya Rasulullahi ayi mana afuwa, a saurara mana. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi karan kansa inda ya magana da manzan Allah, Allah yana magana ne wanda take cike da ladabi da girmamawa wa Annabi Muhammadu. To shine Allah ke cewa is qala Musa liqaumihi, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa, inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara, ai Allah ya umurce ku da ku je ku yanka saniya. Kadiya ta yanka saniya, wanda ita ne kadiyan da ta sa ake kiran wannan sura da suratul Baqara. Ruwiya an Ibnu Abi Hatim an Ubaidah as-Salmani, an rawaita daga Ibnu Abi Hatim daga Ubaidah as-Salmani kala khana rajulun min bani Isra'ila aqiman, wani mutum daga cikin mutanen Banu Isra'ila ya kasance aqimi ne. In an ce aqimi shine mutumin da baya aihuwa, la yuladu lahu, wato ba a aihuwa masa. Wa kana lahu malun kasirun, kuma yana da dukiya mai yawa. Wa kana Ibnu akihi warisahu, dan dan uwansa shine magajinsa, tunda shi bayi da ɗana sa na cikin sa, to in ya mutu da a ɗauki dukiyar ne a bawa dan dan uwansa. To shikenan faqatalahu, sai wannan dan dan uwan nasa sai ya kashe shi domin ya zama ya ci gado. Summa ihtamalahu laylan, ya ɗauki gawan mutumin da daddare ya tafi da gawansa, fa wada'ahu ala babi rajulin minhum, sai ya fito da daddare cikin Banu Isra'ila, sai ya je ya samu kofan wani mutumi sai ya ajiye gawan. Summa lamma asbaha, gari na wayewa kawai sai aka ga gawa ƙofar gidan mutumi. Yadda ihi alaihim, yana cewa ai su suka kashe shi. Hatta tasallahu, har kusan yaƙi ya barke, suka cire takobi, wa rakiba ba'dhum ala ba'din, shashi suna ƙoƙarin yakan sashi. Fa qala zawir ra'yu minhum wannuha, Ma'abota ra'ayi da hankali daga cikin su sai suka ce, alama yaqtulu ba'duna ba'dan, akan me shashi da shashi damu yaki junanmu? Wa haza rasulullahi fikum, ga annabin Allah Annabi Musa a cikin ku, ai mu je gurin sa shi zai yi hukunci. Fa atau Musa alaihi salam fa zakaru zalika, suka zo gurin Annabi Musa suka ce ai an samu gawa a kofan wane, amma ba a san wanda ya kashe wannan gawan ba. To shine Annabi Musa ya je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Allah ya masa wahayi ya ce ka zo ka ce wa wa'innan mutanen naka su nemi saniya su yanka. Shine wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa lallai Allah yana umurtan ku ku je ku yanka saniya. Qalu atattakizuna huzwa, sai suke faɗa wa Annabi Musa, yanzu mu ne da aka mana izgili ka ce aje a yanka saniya, to in mun yanka saniya me za mu yi da shi? Shine qalu atattakizuna huzwa. Annabi Musa ce qala a'udhu billah, ina neman tsarin Allah an akuna minal jahilina, game da in kasance cikin jahilai, ma'ana wanda suke yin izgili kenan. To da suka yadda cewa lallai za a yanka saniya, qadu ulana rabbaka, ka je ka roƙa mana Ubangijinka. Kaga su banu Isra'ila ba su ma yadda Allah Allah su ba ne. Qalu ulana rabbaka, Ubangijinka, ba su cewa qalu ulana rabbana, a qalu ulana rabbaka. To sai ka je ka roƙa mana ubangijin naka, yubayyin lana mahi, ya bayyana mana wata irin nau'in saniya ne ake buƙata mu je mu yanka. Annabi Musa tambayi Allah, sai Allah ya ce qala inna yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun. Aka ce da lokacin da aka ce su je su yanka saniya ba su tsaya tambaya ba, sun je sun yanka kowace irin saniya ne, da hakan ya wadatar. Amma falamma shaddadu shaddada Allahu alaihim, da suka tsananta su ma sai Allah ya tsananta musu. Sai Allah ya ce to qala innahu yaqulu innaha, sai Annabi Musa ya ce lallai Allah ya ce lallai ita wannan saniyan baqaratun, aje a samo saniya la faridun, saniyan da ba dattijuwa ba, wala bikirun, kuma ba budurwan saniya ba. Shine la faridun wala bikirun. In an ce alfarid ma'ana alfatiyatu allati lam talid min as-sigar, ma'ana a samo wato budurwar saniya wanda bata taba aihuwa ba tun tana karama, walam yalhaqa hal fahalu li sigariha, wato bata taba ɗaukan ciki ba, bata taba nakuda ba, kuma ba katuwa ba. Ai shine ma'ana wato la musinnatun, wato ba mai shekaru da yawa ba, wala bikiratun, kuma saniyan ba budurwa ba. Awanun baina zalika, saniyan ta zama tsaka tsakiya ne, ai wasdul laysat bi musinnatin wala sagira, ta zama tsaka tsakiyan saniya, ita ba mai shekaru ba kuma ita ba karama ba. Wakila hiya allati waladat badanan aw badanaini, aka ce ita ne saniyan da ta haifi misali kaman ta aihu ciki ɗaya ko kuma ta aihu ciki biyu. To aka ce irin wannan saniyan da su je su nemo, su ne ma'anan awanun baina zalika. Ku je ku nemo saniya tsaka tsakiya, ba tsohuwa ba, ba budurwa ba. Saboda haka to faf'alu ma tu'maruna, ku tashi ku je ku aikata abin da Allah umurce ku. To da a lokacin sun je sun samo, nan ma da dai zama musu da sauƙi. Sai suka gara cewa qalu ulana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Annabi Musa ka sake roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana menene launin wannan saniya. San sun ce yubayyin lana ma hi, ko ya bayyana mana wata irin saniya ne, ma'ana Allah ya musu ta'arifin saniyan. To sai aka musu ta'arifin saniyan, la faridun wala bikirun. To yanzu ba maganar ta'arifin saniya ba ne, launin ta muke so kuma aje a roƙo mana nan ma a tambaya mana menene launin ta. Shine qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ka roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana menene launin wannan saniyan. To sun ƙara ɗauko wani aiki wa kansu. To shine qala innahu yaqulu innaha bakaratun safara'un faqi'ul launuha tasurrun nazirina. Annabi Musa sai ya ce musu Allah ya ce ku je ku nemo bakaratun safara'un, saniya yalon saniya. In an ce safara'un a larabci shine yalo, safara'un yalo, faqi'ul launuha kuma yalo wanda ya shiga sosai. In an ce wato akwai sifa na larabci akan ce al-abyadun nasi'u, ma'ana fari fari kal, ko kuma a ce al-aswadul halik, baki baki kirin, ko kuma a ce al-ahmarul qani, jajajawur. To in an ce wato al-asfarul faqi'u, ma'ana yalo yalo katakal, shine ma'anan wannan faqi'ul launuha. Shine baqaratun safara'un, saniya wanda ta zama yalo, sa'an nan faqi'un ma'ana wannan yalo din ta shiga matuƙa gurin zama yalo din. Sa'annan ta surrun nazirina, wato tana faranta wa masu kallon ta rai. Duk wanda ya kalli saniyan da ya ji wannan saniyan ta burge shi. Ni dai ina tsammanin ko a hoto ban taba ganin saniya yalon saniya ba, sai dai a ga farin saniya ko bakin saniya ko jan saniya ko kuma ja da baki ko kuma fari da baki, duk ana samu. To nan fa suka tashi suka je neman saniya, nan ma ba su tashi sun je neman saniya ba, sai suka sake karrara irin tambayan da suka sake yi na farko. Sun tambaya qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hi, an musu tarifi, an ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun abanun bayna zalika, an wuce nan.
Suka ƙara tambaya, qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara'un faqi'un launuha tasirru nazirin. Nan ma an wuce nan. To sai suka sake komawa kuma, qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Sun tambaya fa, sun ce a can yubayyin lana ma hi din an musu tarifi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sake shaddada musu. Tunda da can an musu tarifi, an ce yubayyin lana ma hi, an ce baqaratul la faridun wala bikirun, to Allah bai sake maimaita musu la faridun wala bikirun din a nan ba. Tunda sun sake maimaita tambayar ne, to bar a nemo wani amsa wanda ya saba da wancan amsan da aka ba su. Shine qalu lana rabbaka yubayyin lana mahi, ka tambaya mana Ubangijinka, ka roƙa mana shi ya bayyana mana wannan wata irin saniya ne. Ai a adu su'ala an halil baqarati, sun sake maimaita tambaya game da halin saniyan, ba'ad an arafu sinnaha, bayan Allah ya faɗa musu shekarun saniyan, wa launaha, bayan Allah ya faɗa musu launin saniyan. Sun yi hakan ne liyas dadu bayanan liwasbiha, domin su sake samun wato bayanin sifantata. To shikenan sai suke cewa lallai innal baqara tashabaha alaina, saniyan ne ta rikirkita mana, bayanan sun yawa, an ce mana la faridun, kuma an ce mana wala bikirun, kuma an ce mana awanun baina zalika, kuma an ce mana safra'un, kuma an ce mana faqi'un launuha. Saboda haka tashabaha alaina, abun ya rikirkita mana ƙwaƙwalwa. Amma wa inna insha Allahu lamutaduna, amma in Allah ya so za mu yi dace mu samu wannan saniyan. Malamai suka ce da ba din sun ce wa inna insha Allahu lamutaduna ba, da har a tashi kiyama ba za su samu wannan saniyan ba. To shikenan sai ai ita wannan saniyan wata saniya ce wacce ba kaskancacciya, wanda tuthirul arda, ko wanda take huda ƙasa ba. In an ce wato tuthirul arda, wanda take huda, ma'ana ba saniya ne wanda ake ɗaura mata garma ba, ma'ana saniyan hutu za su je su nemo, wanda ake bata abinci kawai tana zaune a inuwa. Sa'an nan wala tasqil harsa, kuma saniyan nan na biyu kar ta zama tana bayin ruwa wa shuka, ba ta huda, ba ta bar ruwa wa shuka. Sa'an nan kuma ta zama ai laysat hazihi al-baqaratu musakkaratun li hirasati al-ardi wala li siqayati zar, wannan saniyan kar ta zama an yi ta ne domin huda da kuma shayar da shuka. Sa'an nan bayan nan musallamatun, musallamatun, to ga gurin da yafi zama mafi wahala din, ma'ana minas salamati ai khalisatun, ta zama tacacciyan yalo ne, wa mubarri'atun minal uyubi, ta zama bata da wani aibi kwata kwata, shine ma'anan musallimatun, ma'ana minas salamati kenan. Sa'an nan lashi ya tafiha, babu wani alama a jiki. In an ce shiyatu, ma'ana allam'atul mukhalifatu li baqiyatul launul asli, ma'ana wani lam'a wanda ya saba da ainihin launin ta na asali ne yalo din, ma'ana a samu ziryan yalon saniya wanda wato musallamatul lashi ya tafiha, ma'ana kubucacciya, babu wani aibi a tattare da ita. To saboda Banu Isra'ila ne sai suka ce qalu al'ana jita bil haqqi, to mu kan falallai yanzu ne ka zo mana da gaskiya, sai yanzu ka bayyana mana. Ai al'ana bayyanta halana bayanan shafihan, yanzu ne ka mana bayani bayani warkakke, lagumu da fihi, babu wani abin da ya buya, wala lubsa. To a wannan lokacin shine suka tafi neman wannan saniya kenan. Aka ce da suka je neman wannan saniya, suka nema suka nema, sai suka samu a gurin wani yaro, wanda wannan yaron wato iya abin da aka bar masa gado kenan. Da suka je suna cinikin wannan saniya, aka ce aka kai tsawon lokaci ana ciniki, su je su dawo, su je su dawo, su je su dawo. Daga ƙarshen ciniki da ya ce ba zai sayar da wannan saniya ba sai an cika masa fatanta da zinare, shine kuɗin wannan saniya. Suka ji kuɗi ya musu tsada, suka je suka nema saniyan, suka nema, suka nema, suka rasa. Ya kasance wannan mutumin shi kaɗai ne mai wannan saniya. Suka tabbatar in ba su siya a gurin sa ba za su samu ba. Suka dawo suka ce eh, sun yarda za su saye ta da cikin fatanta na zinare. Aka yanka saniya, aka cika fatanta da zinare, shine kuɗin wannan saniyan kenan. To shine fazabahuha, suka yanka da wa ma kadu yaf'aluna, wato da abin da suka kasance wato suke yi kaman za su yi kaman ba za su yi ba, wato ligila isamaniha, sabida tsadan kuɗin saniyan, auli kaufil fadiha, ko wa iskalatum nafsan fadara'atun fiha, yayin da kuka kashe rai kuna ta jayayya kuna kusuma, wannan ya ce shi ya kashe, wannan ya ce ba shi ya kashe ba. To wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah shine zai fitar da abin da kuka kasance kuke boyewa. Bayan an yanka wannan saniya, fa kul nadribuhu bi ba'diha, sai muka ce ku bigi wannan mamacin. An ɗauko gawa an ajiye shi, ga Annabi Musa, ga wa'innan mutane, ga kuma gawa. Sai aka ce to fa kul nadribuhu bi ba'diha, wannan mamacin a bige shi da shashin wannan saniyan. Wasu malamai suka ce an yanko harshen wannan saniyan ne an bigi wannan mamacin da shi, ana dukansa sai ya tashi, shine fa kul nadribuhu bi ba'diha. Yana tashi wannan mamacin sai ya ce wane da wane da wane su suka kashe ni, ko kuma ya ce a'a wane shine ya kashe ni.
A take a wannan lokacin yana faɗan haka sai ya koma sai ya faɗi. Wasu malaman riwaya suka ce wannan wanda ya kashe shi a take shi ma aka ce a kamo shi a kashe shi. Wasu kuma suka ce a'a, an bashi ne kawai, amma wannan gadon da ya kashe shi sanadiyan wannan gadon ba a bashi wannan gado din ba. To tun daga wannan lokacin sai ya zama daga cikin shari'a ma wanda ya yi kisa domin ya ci gado ba a bashi gado. In mun duba karatun wato asbabul irsi ko da mawani'ul irsi ko ga su Imamu nan, wannan karatu ne nasu na malaman gado. Asbabul irsi su ne abin da ya shafi haba da baza ko gidajen nan guda takwas wanda su suke cin gado, ga usul ga kuma furu, ma'ana ga tushe nan ga kuma resa. Sa'an nan akwai mawani'ul irsi, abin da suke hana dan adam yayi gado, su ne aka hada su fi kalman nan ish laka rizqun ko ish laka rizqun. To wannan kafun ɗin nan na ƙarshen ish laka rizqun ɗin nan shine ke nufin alqatul kenan ko, ma'ana wanda ya kashe wani domin ya ci gado to ba za a bashi gado ba. Daga nan aka samo wannan asalin hukunci din. To shine bayan ya faɗa wani ne ya kashe shi, sai ya faɗi shi kenan, sai ya koma sai ya mutu, sai aka san wa ya kashe shi. Shine fa kullu dribu bi badiha, muka ce ku bige shi da shashinta. An yi haka ne kazalika yuhillahu mauta, da irin haka ne Allah yake rayar da matattu, kuma an yi haka ne la'allakum ta'qiluna, domin ku kasance kun hankalta. To shikenan sun makasar qulubukum, nan za mu tashi ko min ba'di zalika. Na'am.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anharu wa inna minha lama yanshaqqaqu fayakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani. Summa akbar ta'ala an jafa'ihim, Allah mana labari game da jafa'in wa'innan Yahudawa wa qaswatu qulubihim, da kuma kekashewan zukatansu. Sai yake cewa summa qasat qulubukum min ba'di zalika, sa'annan sai zukatanku ta kekashe bayan duk wannan wa'azin da kuka gani, sai zukatanku ta zama fahiya kal hijarati, ta zama kaman duwatsu. Ma'ana min ba'di ru'yatil mu'jizatil bahira, bayan duk wannan mu'jizozin da aka nuna muku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, wannan mu'jizan bata yi tasiri gurin tafsasa zuciyanku ba. Hasali ma summa kasat qulubukum min ba'di zalika, zukatanku ta kekashe ne bayan haka. Fahiya kal hijarati, sai zukatanku ta zama kaman duwatsu. To a nan gurin a ilimin balaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya shabbaha mana zukatansu da duwatsu. Ma'ana ai qulubul kuffari ko kuma qulubul Yahudi kal hijarati fi salabati wal qaswati, ma'ana zukatan wa'annan kafiran kaman dutse yake gurin tsauri da tauri, ma'ana gurin rashin tafshinsa. To kaga dai wato tsoka na zuciya wanda take jikin ɗan adam nama ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shabbaha ta da dutse gurin tauri, wanda kuma a zahiri ba wannan taurin take da shi ba. Ma'ana kaswatul qalbin wasu abu ne suke kawo ta wa cikin zuciyar ɗan adam. To shine summa kasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati, sai ta zama kaman dutse kai au ashaddu qaswa, ta ma fi dutse kekashewa. To wasu asbab ne suke kawo wa mutum wato qasawatul qalb? Sa'annan menene a'arat na qasawatul qalbi? Kuma sa'annan menene ilaju qasawatul qalb? Ma'ana wasu abubuwa ne suke sabbaba zuciyar dan adam ta kekashe. Kuma in zuciyar dan adam ta kekashe, wasu ayyuka dan adam yake aikatawa? Kuma sa'annan yayi ake magance cuta na qasawatul qalb? To qaswatul qalbi matakin farko, al asbab allati tu'addi ila qasawati qalbi al insan, abubuwan da suke kaiwa zuwa ga kekashewan zuciyar ɗan adam. Na farko al-ghaflatu anillah, gafala gabarin Allah, ma'ana rashin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala tana sabbaba wa ɗan adam al-gafla, ma'ana yakan gafala gabarin Allah. Kasratul isyan, yawan saba wa Allah tana kawo wa ɗan adam al-gafla, ma'ana tana kawo masa gafala, ma'ana takan sa wato ita wannan gafala ɗin ta kai zuwa ga alkaswa, zuciyar ta kekashe, ma'ana babu wani ɗanɗani na rahama ko tausayi a cikin wannan zuciya ɗin. Idan zuciyar ɗan adam ta kekashe kuma, duk wani abin da zai gani na mu'jiza ko wani abin da zai gani na wa'azi ko wani abu wanda yakan sa a ji tsoron Allah, To shi wannan abin ba dai sa ta yi tasiri a zuciyarsa ba. Sai kaga ana mutuwa a gaban mutum bai damu da mutuwa ba, kaga ana abubuwa na tashin hankali wanda in mutane suna kalla zukatansu tana yin wato kuka gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kaga shi ko a jikinsa. To wannan alama ce ta qaswatul qalbi. Alama ta qaswatul qalbi kuma alama ce ta mutum yayi nisa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To ilaj, treatment na qaswatul qalbi shine yawan zikirin Allah. In mutum na yawan zikirin Allah, to zuciyar nan da take yin tafshi, za ta ke yin tafshi, ta zamana tana tausayin bayin Allah, in ta ga wa'azi tana wa'azantuwa. To wannan kenan. Summa kasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ce ta kekashe ta zama kaman dutse ko ta fi dutse ma kekashewa. Shine Allah ke cewa ai wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Ai daga cikin duwatsu akwai duwatsun da ruwa yana bulbula daga cikin wannan duwatsun ma. Da ka ga ruwa, da ka ga wato ruwa na fita ta ƙasin wasu duwatsu. Wa inna minha, daga cikin wasu duwatsun, lama yanshaqqaqu, da ka ga duwatsun nan suna tsatsagewa. Ma'ana wannan alaman tsagewan alama ne na tsoron Allah. Fa yakhruju minhu ulma, sai kaga dutse wato yana fitar da ruwa. Ay min alhijarati ma yatasaddau ishfaqan min azmatillah. Daga cikin duwatsu akwai dutsen da yake kekkecewa saboda tausaya wa kansa irin azama, irin girma ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yanba'u minhu alma'u, sai kaga ruwa na fita a jikin wannan dutsen. Wa inna minha lama yahbidu min khashyatillah. Ai daga cikin duwatsu akwai dutsen da yake kecewa daga sararin samaniya, ma'ana yana can sama ne, sai kaga wannan dutsen ya gangaro ƙasa, ba wani ne ya turo shi ba, a'a girgiza ne na tsoron Allah ya sa wannan dutsen ya faɗo. To a nan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya ce akwai matakin da ƙeƙashewan zuciyar ɗan adam ma takan wuce na dutse ne, tunda shi dutse ga wa'innan abubuwa ko wa inna min hala ma yanshaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma ko wa inna min hala ma yahbidu min khashyatillah. Allah ya ce dutse akwai wanda yana faɗowa da kansa saboda tsoron Allah, akwai wanda ruwa yana fitowa a jikinsa saboda tsoron Allah, akwai wanda kuma yana faffashewa da kansa. To wannan kenan shine wa inna minha lama yahbitu min khashyatillahi. Akwai dutsen da yake wato fadowa daga sararin samaniya, wato yana fadowa ne min khashyatillahi saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wa mallahu bigafilin amma ta'maluna, Allah bai zamana ya gafala game da abin da kuke aikatawa ba. Ai annahu ta'ala raqibun ala a'malikum, Allah yana muraqaban dukkanin aikin ku. In bawa ku ya san cewa lallai Allah yana muraqaban dukkanin aikinsa, to bawa ba zai abin da ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Abin da yake sa bawa yayi tamadi, ma'ana bawa ya ƙetare iyaka gurin saba wa Allah, shine rashin sanin muraqaban Allah. In ka san cewa Allah shine gargaɗi daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wannan tana nuna mana mu yi ƙoƙarin gyara mu'amalan mu tsakanin mu da Allah, mu yi ƙoƙarin gyara mu'amalan mu tsakanin mu da bayin Allah. In ka je akwai haƙƙin Allah, akwai kuma haƙƙin bayin Allah. Shi haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala wannan yakan iya yafewa, amma haƙƙi da ke tsakanin bayi da bayi wannan sai idan bayi ne suka yafe wa junansu tukunna. To saboda haka abin da ke karya ɗan adam shine wato haƙoƙa da dai tara wa kansa na Allah ne ta aiki a kansa, kai kuma falalan Allah ne ta aiki a kanka. To saboda haka sai ka gode wa Allah, kai Allah bai jarrabe ka da aikata irin wannan aikin ba. Shi kuma sai ka masa addu'a Allah da ya to wannan shine kyautata zato wa bayin Allah. Har ma kake ganin ai kai ne ma mafi muni a cikin bayin Allah, mafi aikata sabo a cikin bayin Allah. Kar ka zama kana ba da kanka ijaza na taskiya. Daga cikin abubuwan da yake faruwa kenan a wannan zamanin, bawa ya ɗauki ijaza na taskiya ya ɗaura wa kansa, yana ganin cewa ai shi yana yin kaza, yana yin salloli akan lokaci, yana yawan aikata kaza, su kuma su wane su suke yin kaza, su suke yin kaza. To babu ma alaman halaka ma kaman wannan abin. Wannan ita ne mafi girman alaman halaka. Na'am. Bismillah.
Alhamdulillah, jama'a biyu annabi salati. Istighfari 11, haidala 11 da niyan kurakuran mu Allah ya yafe mana. Mana kira Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kara dafa masa, Allah ya buɗo masa hanyoyin samun sauƙin rayuwa duniya da lahira. Kuma Allah ya buɗo mana hanyoyi na samun sauƙin rayuwa duniya da lahira. Akwai wata yar mahaifinmu Allah ya mata rasuwa yau, tana Potiskum ne, muna sa ta addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya sa ƙarshen wahalanta kenan, Allah ya mata rahama. Sauran dukkan magabatanmu wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ya ji kansu. Malam Ibrahim da mahaifansa ba mu manta da su ba, muna sa su cikin addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Marasa lafiyar mu Allah Ya ba su lafiya. Akwai Alhaji Ɗan Lawan ɗin da wanda ya gina wannan masallaci, yau watansa 4 da kwana 10 da rasuwa. Muna sa cikin addu'a, Allah ya masa rahama. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya a unguwanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.